A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Fatan ‘yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ‘yan uwa masu albarka, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ma dai kamar kullum muna ɗauke muna tafe da wani sirri mai matuƙar amfani wanda ‘yan uwa za su ji daɗin shi sosai. Sirri ne kamar yadda kuka ga mun ɗora muku akan cewa sirrin tabbat yada domin tona asirin ɓarawo. Tona asirin ɓarawo domin ya dawo maka da wasu abubuwa kamar abin da ya ɗauka kenan. Sirrin tabbat yada ne domin tona asirin ɓarawo domin ya dawo maka da abin da ya ɗauka, kayan da ya ɗauka. To insha Allahu wannan sirri yana da matuƙar amfani ga 'yan uwa su sani, domin yanzu wani lokaci ne da ya kasance za ka ga an ɗauka wa mutum abin shi. Babban abu ba ƙaramin abu ba, abu mai tsada, waya ce, abin hawa ne, mota ce, wasu maƙudan kuɗaɗe ne, wasu abubuwa da ko keke ko ma mene ne. In dai ya kasance mallakinka ne ko shago aka shiga aka yi maka irin waɗannan abubuwan, ko ka ajiye abin kiwo an ɗauka maka, to irin wannan bi'iznillahi in dai an yi maka wannan sata, ɓarawo ya yi maka wannan sata, to ka bi wannan hanya wacce za mu faɗa maka insha Allahu dan a dawo maka da abin da aka sata bi'iznillahi. To shi sa muka ga ya kamata da mu ba ku wannan sirri domin ku yi shi kuma a sami biyan buƙata insha Allahu ba tare da jimawa ba bi'iznillahi. Wannan sirri ku yi shi ‘yan uwa, za ku ji daɗin shi matuƙa yanda ba kwa tunani. Wato in dai an ɗaukan maka abu ne, an ɗaukan maka abu kuma kana so a dawo maka da shi, ɓarawon kana so ya dawo da shi da kanshi, ko da ace ba ka gan shi da idonka ba, to abun nan za a dawo da shi bi'iznillahi. To ga wannan sirrin na zo muku da shi domin ku magance wannan matsala insha Allahu wannan kenan. Da yake kwanaki can baya mun kawo muku sirrin kafe ko gida ko shago ko wasu gurare dai haka wanda suka kasance ɓarawo ba zai iya sata ba. To in a ce ba ka ji wancan ba, to ka koma baya za ka iya sauraron wannan bidiyo don tsare komai ko abin hawa ko ma mene ne, to ɓarawo ba zai iya ɗaukan shi ba. To amma me shi wannan idan ya kasance ɓarawo ya ɗauki abu ne ya ma tafi, to ana so ya dawo da wannan abun, to shine za a yi mishi wannan aiki da za mu faɗa yanzu. To kar ka manta ɗan uwa, idan ya kasance zuwanka ne wannan gida na Asraru TV NG, ka daure ka danna mana wannan alama ta ja, ka danna ƙararrawa ta sama kenan, da zarar mun ɗaura sabon sirri insha Allahu zai shigo maka wayanka nan take, ka tura 'yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri. Yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Wanda ya kasance tsoho ne a gidan nan, to muna mishi barka da wannan rana. Da farko yadda za a tashi da wannan aikin shine kamar haka. Duk lokacin da aka ce an yi maka sata, to ka fito kamar ƙofar gida. Dole dai wanda ya satar dole za a ga sahun shi. Dole za a ga sahun shi ta inda ya taka. Idan ya kasance gidanka idan an taka ba za a ga kamar sahun mutum ba, to dole dai in dai mutum ya fita waje akwai ƙasa a waje, to dole idan mutum ya fita zai taka gurin nan, kuma dare ne za a ga sahun shi ta inda ya fito. To insha Allah in ma haurawa yayi duk za a ga sahun shi ta yanayin tafiyan shi. To sai a bi sahun nan. Idan aka bi sahun nan aka ga sahun nan, sai a ɗebi ƙasar sahun ɓarawon. Idan aka ɗebi ƙasar sahun ɓarawon, ko ƙafa ɗaya ko ƙafa biyu ko ma ya dai inda dai taka ake so a samu ƙasar gurin nan. Idan aka samu ƙasar gurin nan, to shi kenan. Abu na biyu kuma wanda ake so a yi shine sai ka je ka sami wata hanya wacce ta kasance tana da kusurwa huɗu, ma'ana hanyar da ta rabu gida huɗu, ita ake so ka je gurin. Idan ka je gurin ko a ina ne a dai garin da aka yi wannan aiki, aka yi wannan satar, to sai ka je hanyar da ta rabu gida huɗu, kusurwa huɗu kenan, sai ka je ka tsinto.
Wato ainihin tsakuwoyi guda 1000. Tsakuwa, tsakuwoyi shine da yawa kenan tsakuwoyi, amma tsakuwa ma'ana wani wasu ba su san su da haka ba. Kamar dutse, ƙananun dutsuna 'yan ƙananu sosai, to hajar 'yan ƙananu dutsunansu, to shi ake so a yi amfani da shi. Ka tsinto su 'yan ƙananu, yauwa. Idan ka tsinto su dutsunan guraren nan, ka tsinto guda 1000. Idan ka tsinto su guda 1000, to sai ka taho da su gida, ka haɗe su da wannan ƙasar da ka ɗebo ta inda ɓarawon nan ya taka kenan, ta sahun ɓarawo da kuma tsakuwoyin nan guda 1000, to sai ka haɗe su guri ɗaya kenan. Kaga da ƙasa da sahun takalmi da sahun ɓarawon kenan, ƙasar gurin da ya taka, to kaga kenan an haɗa abu biyu. To abin da za a yi kuma shine ana so ka zo ɗan uwa ka sami wato ainihin tukunya. Kafin ka samu tukunya ana so ka rubuta tabbati yada ƙafa uku. Ana so ka rubuta tabbati yada ƙafa uku. Idan ka rubuta tabbati yada ƙafa uku, to abin da ake so shine sai ka wanke. Idan ka wanke ta, to ya kasance ɗan uwa ruwan yana da yawa. Ya kasance ruwan yana da yawa, ka samu tukunya 'yar babba dai haka, to sai ka saka wato ainihin ka zuba wannan ruwan a ciki. Idan ka zuba wannan ruwan rubutun a ciki, dama yana da yawa, to sai ka saka shi a kan wuta, ka zuba wuta daidai, daidai yanda za ta ishe ka, ka zuba wuta. Sai ka ɗora wannan ruwan rubutun a kan wutan nan yana ci. To lokacin da ya fara tafasa, to sai ka ɗauko wannan ƙasar da inda ɓarawon nan ya taka, inda ka ɗebo, da kuma wannan tsakuwoyi da ka ɗebo guda 1000, to sai ka riƙo su a hannunka. Kuma a cikin wani abu ne, to sai ka zo da su kusa da wannan tukunyar. Sai ka wato ainihin ka ce, ka roƙi Allahu Subhanahu wa ta'ala akan cewa, ya Allah, ina roƙonka yanda duk ɓarawon da ya ɗauka min abu kaza, kai ka san abin da aka ɗauka maka. Duk ɓarawon da ya ɗauka mini abu kaza, ya Allah, kamar yanda ka sa, kamar yanda ruwan nan yake tafasa, ya Allah ka sa cikinsa ya dinga tafasa kamar yanda ruwan nan yake tafasa. To in kana gama wannan abu, to sai ka zuba wannan ƙasar nan da dutsen nan da ka haɗe su wuri ɗaya, wato ainihin tsakuwoyin nan, sai ka zuba su a cikin ruwan rubutun nan. To in ka zuba su, to shi kenan sai ka samu abu murfi sai ka rufe. To lokacin da ka rufe, to ana so ne ka zauna. Da ka zauna ɗan uwa, to ana so ka yi wurdi, ka yi wurdin wannan sura ta tabbati yada. Za ka yi wurdinta ne ƙafa 300, za ka yi wurdinta. Ƙafa 300 za ka yi wurdinta. Ka kalli tukunyar kana karantawa ƙafa 300. Amma me, duk idan ka zo, duk idan ka zo sai duk idan ka zo wato ainihin in kai ƙafa 33. Idan kai ƙafa 33, to sai ka tsaya a gurin, sai ka wato ainihin ka faɗa Allahu Subhanahu wa ta'ala akan abin da kake yi. Allah ya tona asirin wanda ya ɗauka maka ko ɓarawon da ya ɗauka maka wannan kaya, ka ambaci hakan. Yauwa, idan ka ambaci hakan, to tukunna sai ka ƙara yi. Idan ka ƙara zuwa ka ƙara yin 33, to sai ka tsaya ka ƙara faɗan abin da ka faɗa na farko. Allah ya dawo maka, ya sa ɓarawon da ya ɗauka maka abu kaza ya dawo maka da wannan abun a kan lokaci. To haka za ka yi. In dai ka yi ƙafa 33, to sai ka tsaya a wannan lokacin ka faɗa Allahu Subhanahu wa ta'ala buƙatarka akan ɓarawon nan. To haka za ka yi. To in sha Allahu wannan ruwan nan daman na ce kasance da yawa. Kar ka bari ruwan nan ya ƙone. Kar ka bari ruwan nan ya ƙone. Shi sa nace a zuba da yawa. Yauwa, kar a bari ruwan nan ya ƙone har ya kasance an gama. To da an gama, to wannan ruwan ta yiwu a samu wani guri mai ɗan kyau haka, sai a zuba ruwan rubutun a ciki. Idan an gama wurdin kenan, kar a bari ruwan ya ƙone har a gama wurdin in sha Allahu. To haka za a yi ta yi. Shi sa nace a zuba ruwan da yawa, a zuba ruwan da yawa har ya kasance an gama. To bi iznillahi duk wanda ya yi wannan sirri in sha Allahu, to wanda ya ɗauka maka wannan abu bi iznillahi zai dawo maka da wannan abu naka in sha Allahu. Wannan sirri ana yin shi ne kwana 7 ko kuma kwana 3. 7 ko kuma kwana 3 za a dinga yin shi in sha Allahu. Wani ma za ka ga kafin ya cika adadin ranakun an dawo mashi da wannan abu bi iznillahi. To wannan shine sirrin da muka kawo muku a yau. Sai kuma ku jira mu a kuma na sirri da za mu kawo muku na nan gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.